شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul muttaqin wa imamul mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alkur'ani a wannan wata na Ramadan da ke nan masallacin ƙungiya a Katsina Road, birnin Funtuwa. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna amfani da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Muna cikin suratu Fussilat, za mu tashi aya ta 37. Kafin mu karanta, malam ya yi shimfiɗa, ya ce, "Thumma zakara kaifiyatal wa'zi wal irshad." Sannan sai Allah ta'ala ya faɗi yadda ake yin wa'azi, ake shiryar da jama'a. Domin wa'azi abu ne wanda sai an iya. Idan mutum bai iya ba, yana tunanin cewa yana yin daidai, yana jawo mutane, sai ya zama koran mutane yake. Wa inna ma yakunu bil ayati adh-dhahirati bi qadri fahmi al-mukhatibin. Wa'azi yana zama da ayoyi bayyanannu ƙarara, ka kafa wa mutum aya abin da zai zama masa izina, kuma gwargwadon fahimtar su masu magana, waɗanda suke yin magana gwargwadon fahimtar su. Allah ta'ala ya sanya mu masu kyakkyawan fahimta da kuma shiryar da al'umma zuwa ga abin da yake shine daidai. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah maɗaukaki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomin samuwarsa shi Allah da ƙudurarsa da iradarsa. Allah ɗin nan abun bauta shine, ai Allahul ma'budul haq, abun bauta wanda shine kaɗai abun bauta na gaskiya. Allazi ad'ukum ilaihi, wannan wanda nake kiran ku zuwa gare shi. Cikin ayoyin shi akwai al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Akwai dare, akwai yini. Waɗannan ayoyi ne na Allah, ba mai iya yin su in ba shi ba. Kuma ɗaya ke korar ɗaya, kamar yadda ya faɗa ya ce ya tsulubuhu hasisa. E, kowane ɗaya haka dare ke zuwa yana neman yini ya gusar da shi da gaugawa. Haka yini ke zuwa da gaugawa yana neman dare don ya kawar da shi, abin da aka aiko shi kenan. Wannan aya ce ta Allah. Haka rana da wata ayoyi ne na Allah. Abinda ake nufi al'aradu wal ajramu, al-kibaru was sigharu min dalaili qudratihi. Abubuwa masu jiki da abubuwan da suke a sararin samaniya, al-ajram, planets, manyan da ƙananan, dukkansu suna cikin dalilan ƙudurar Allah, dalilan da ke nuna cewa Allah fa shi kaɗai ne, kuma ba mai iya yin aiki irin nasa. Wastihqaqihi lil ibada, sannan kuma suna nuna cancantarsa da a bauta masa wahdahu shi kaɗai. To tunda ayoyi ne su, su ma Allah ne ya kawo su don a gane shi, ya zama suna nuni zuwa ga Allah. Da zaran ka ga aikin da ya fi ƙarfinka, to ko baka ce tiƙi sa ba, da ganinka za a ga lallai ka ga aikin manya. Saboda haka Allah ya kawo su idan aka gan su, idan suka burge ka, idan kaga girman su ya kai girma, idan kaga burgewarsu ta kai burgewa, to sai ka tuna wanda ya yi su, domin In su suka burge, to ina ce shi? Ko ba haka ba? In su suka yi girma, to ina ce shi? In shi suka bada mamaki, to ina ce kuma shi? To tunda ko haka ne, la tasjudu lishamsi wala lilqamari, kar ku kuskura ku yi sujjada ga ranar, haka kar ku yi sujjada ga watan, domin ba an yi su bane dan ai masu sujjada. Abinda aka yi su su zama aya ga Allah subhanahu wataala, manuniya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa aka ce kar ku masu sujjada? Li'annahuma min al-ajramil makhluqati lahu, domin suna cikin planets da Allah ta'ala ya halitta, shi yayi su. Walaysa lahuma ta'thirun fi shay'in, su da karan kansu ba su da wani tasiri da suke yi da kansu ga wani abu, sai dai Allah ya sanya su yi tasirin, sai ya zama shine musabbibul asbab din, shine ya tabbatar da tasirin, ba su ne suka yi ta'addi suka yi tasirin da kansu ba. To kuma tabbatar da cewa lallai Allah bai so a yi masu sujjada, kar a bauta masu, shi yasa sai yayi kishin duk masu bauta masu, sai ya hana ma a riƙa yi masu, a yi yi masa shi kanshi Allahn ibada a lokacin da mutane suke bautar ranar. Daga haka aka ce kar ka yi nafila lokacin hudowar rana. Haka ne ko ba haka bane? Aka ce kar ka yi nafila kafin rana ta faɗi, sai ta riga ta faɗi. Saboda me? Yasjudu lishamsi ahluha ubaduha fi hadha alwaqt. Masu bauta ma rana a lokacin suke faɗuwa suna mata sujada. To kai yi ma Allah sujada ma sai aka ce ka bari a lokacin ya yafe. Saboda me? Saboda kada wani ya ɗauka cewa su kakewa, shi ya ban masu. Dama ya faɗa, ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa sharika. Ni duk wanda za a hada a basu saraba, to ni na ci girma, ni ne babba, ni ne mai wadata. Ko a yanzu aka zo aka hada ba aka bada a raba, yanzu nan aka zo aka bada ₦1000 aka ce a raba nan hadani, in Allah da zan ba muku, in dai ₦1000 ce. Saboda me? Ta fi karfinta ₦1000 dai. Wala buza kaka kai da ca 20 ce kuma ya kun ban kaso mai tsoka a ciki, ko ba haka? To shi Allah duk in aka hada aka ce gashi ko raba ₦100 wai. To ina da ƴan uba da yawa, ina da ƴan uba da yawa da lura. To wannan dai manuniya ce ga cewa lallai wannan hali na Allah halin girma ne, da ya ce ni duk waɗanda aka haɗa abinda ake min ni kaɗai na ibada, sai aka haɗa aka ce mu aka yi wa, to ni na ban masu. To kaga har lokaci da ake bautar rana sai Allah ya ce ya ban masu, nafila da ake masa ya ce ka ayi, kar ayi a lokacin da ranar take hudowa ko take faduwa. To balle kuma mutum ya zama yana bauta masu. Shi yasa Allah ya ce la tasjudu lishamsi, jama'a banda dukawa rana, wala lil qamari, jama'a banda dukawa wata, li'annahuma min al-ajram al-makhluqati lahu wa laysa lahuma ta'thirun fi shay'in, was-sujudu lahuma aw li ihdahuma aw li shay'in min al-ajram mithlahuma safahatun wa dalalun. Duka masu, a duka masu ai masu sujada su dukan ko ɗayansu ko wani abu daga cikin planets ire-irensu. Wato aka ce planets, ga waɗanda suka san geography sun san abin da ake magana. Su ne manyan taurari, dukkansu ana ce musu taurari, manyan taurari da Allah ta'ala ya halitta. Da ana cewa tara, 9 planets, a cikinsu ranar tana ciki misali, da sauransu da sauransu. Akwai waɗanda sun lillinka duniya, ko rana ta linka duniya dubbai girmanta a yadda suke cewa. To akwai waɗanda sun ma linka ranar ita kuma. To dukkan sun ka haɗa planet su ne al'ajiram, manyan jukuna waɗanda suke wato sun ana ce masu taurari ne tajawuzan, amma tauraro kana ganin shi ƙarami, shi ma ɗin ba wai ƙaramin bane, amma su kuma sun fi shi girma. Su taurari za ga ɗaruruwa, galaxy miliyoyi, dunkule ɗaya ana cewa akwai taurari da za ga sun taru wanda sun kai miliyoyi. To su kuma waɗancan manya ne waɗanda su ne al'ajiram. To su ne wasu ke bauta mawa wai saboda girmansu da suke gani.
To amma jahilci yasa suke ganin girman su ya kai a bauta musu. In ba dan jahilci ba, duk duniya ta maliki yawmiddin har da lahira ba abin da ya girman Allah. Ko akwai girma na jikin ma ba abin da ya girman Allah. Me ina aka gano haka? Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya faɗa ya ce masamawatu sab'u wal ardun, gaba ɗayan sammai bakwai da ƙasan duka da ake da su ba komai ba ne idan ka jefa su a saman abin nan al'arashin Allah subhanahu wata'ala, kursiyu tukun, kursiyun Allah subhanahu wata'ala, sai kamar ka jefa kwabo a falalan daji sahara. Kursiyun Allah kamar ka ɗauki kwabo, samman duka da duniyar da ƙasan duka, kamar ka jefa kwabo ne a kursiyun Allah. To kaga kenan kursiyun Allah subhanahu wata'ala ya zama da wannan girman, to menene zai girman Allah? Babu abin da zai girman Allah. Saboda haka yin sujjada ga ɗaya daga cikin su safahatan ne wa dalalan, akwai sakarci, akwai bacewa. Allah ka raba mu da duka. Abinda ake so, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. In kun ga girman su, to ku tuna Allah da yayi su ku masa sujjada. Allah da ya halicce su shi ake yi wa sujjada. Shi yasa babu abin da ya kai girman aiwa Allah sujjada. Ko a mafarki kaga an yi ma Allah sujjada, in ka tashi kai. An samu wannan karatun a wani hadisi yana cikin silsilatul hadisi sahiha. Abi Sa'id al-Khudri shi ya zo ya ce wa manzon Allah, na yi mafarki wata bishiya na gani kamar ta rusuna ta duka ta wa Allah sujada. Da ta yi sujadan sai ta yi addu'o'i. Addu'o'in yana daga ciki Allah ya karɓa mata wannan sujada da sauransu har zuwa ƙarshe. Abu Sa'id yana zuwa ya ga manzo Allah sai ya ce to kai kai sujada? Ya ce a'a. Ya ce kai ka fita cancanta ka yi sujada. Wannan bishiyar da ka gani kai ya fi dacewa kai sujada ba ita ba. Sai manzo Allah ya ɗauko, dama shi da ya mafarkin ya ga kamar ana karanta suratu Sad ne. Manzo Allah sai ya karanto suratu Sad ɗin a aikace, sai kuma ya sujada, kuma sai ya faɗi wannan kalmomin da Abu Sa'id al-Khudri ya gani. Ashe ko a mafarki kaga an yi sujada, kai ma tashi kai. Sujada ƙarshen ibada kenan ga Allah subhanahu wataala. A lahira ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da za a kara da annabawa ana cewa ku roƙa mana Allah a yi hisabin nan. Har ɗan wuta waya ya ƙosa a yi hisabin, saboda ji yake bala'in da yake ciki wai gara na wutar da shi, saboda bai je ba. Bai je ba. Ji yake kamar gara na wutar da shi. Ai ta roƙo ana kara da annaba, ƙarshe in aka tike wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mana Ubangijinka ayi hisabi, sai ya ce ana sauni wa zahabu ila ghairi, ana laha ana laha. Yace wai da manta ni suka har suka je wajen wani ba ni ba. Wai da aka je nema wajen wani, in ji manzo Allah, wai ni manta ni aka yi da ba. Ana laha ana laha, ai dama kayana ne, ai aiki na ne wannan. Hadisi yana cikin Sahih Muslim can ƙarshe ƙarshe. Manzo Allah da ya ce sai in je in faɗi in yi wa Allah sujada, ba sallah ya ce zai yi ba. Abinda yafi komai cikin sallah zai yi. Yace idan na faɗi na yi sujada, Allah ya gaya mun zai kimsa mun wasu kalmomi a lokacin su zan riƙa faɗa. Yanzu ni ma ban san kalmomin ba. Sallallahu alaihi wasallam, ina gwanin wani ga namu. Yace in na yi sujada na yi faɗa na faɗa na faɗi kalmomin nan, sai Allah ya ce tashi. Yau ba ranar ibada bace, roƙi za a baka, nemi buƙata a biya maka. Ɗan bakinsa sai ya ce mu al'ummata. Duka duniya ce ta taru ta sashi aikin a roƙa mana, amma ita zai ce nawa Allah, nawa nawa jama'a, mutane na, al'ummata, ai hisabi. To kaga inda akwai wata ibada ko wani aiki da ya fi sujjada a ranar, ba shi manzo Allah zai ba? To amma kasancewar sujjada ita tafi.
Shi yasa kuma Allah yake kishinta, maimakon ya ce la ta'budu shamsa walal qamara, kar ku bauta wa rana, kar ku bauta wata, a sai ya ce kar ku masa sujjada. Shine a cikin bautar sujjada ita ce babban abin da Allah ya fi so yake ji da ita. Shi yasa manzo Allah ya faɗa hadisin Muslim, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid. Inda mutum ya fi zama ɗan fadar Allah a lokacin da yake sujjada. Fajtahidu fihi fi du'a. Da haka in kuka yi sujjada ku matsa kaini, ku nace, ku yi ƙoƙari wajen addu'a. Fa qaminun an yustajabu lakum. Ya dace duk wanda ya kafa goshi ya addu'a to ya kamata kafin ya taso a karɓa.
Allahu akbar.
Ashe sujjada daban ce jama'a. Saboda muhimmancinta ya sanya ko baka da tsarki ba a hana ka ita ba, ko ba za ka yi sallah ba ba a hana ka sujjada ba. Shi yasa ya tabbata kana iya sujjada ko baka da arwalla ta karatu alkur'ani, kana iya sujjada ta godiya ko baka alhamdulillah.
Allahu akbar.
Cikin canje-canjen da suka yi mun farin ciki a bana, shugabanni da yawan aka faɗi zaɓen su sun ci gwamnoni waye waye, sai ga an faɗi an yi sujjada.
Allahu akbar.
Da Allah wannan ba abun godiya ba ne, ba wani abu ba ne da yubashshiru bi khair, yana nuna wani abu na alkhairi.
Alhamdulillah.
Har ya ba da wani. Eh, shi wancan ya taso haka su gaisa, shi kuma ya sirmiya ya tafi sujjada.
Allahu akbar.
To yana can ma ya tafi umra kuma. Wannan haka yake. Muna fata Allah ya taimake su gaba ɗaya.
Amin.
Anta da alama sosai kuwa. Kuma ku ji wani abun mamaki, yana cikin abin da ake hasashen ya ƙara kawo wannan. Menene a fahimtar ku?
Nema ga Allah. Addu'a da ake ta yi komi ga Allah.
Akwai wannan addu'a. Eh, mu tsaya dai nan to, ka aje can. Addu'a, alhamdulillah. Sai a ƙara kaimi ai ta yi, jiya ma mun magana ai.
Mm.
Sai a ƙara kaimi ai ta yi, Allah ta'ala ya ƙara musu gamdakatar, Allah ya ƙara shi da. Amma duk wani sakare gani yake wai wannan duk wani abu ne, ai ba shine aikin ƙasa ba, ba shine aikin raya ƙasa ba. Sallah mu ba muna yi ba, kullum muna masallaci muna yi. Kai abin da baka gane ba shine abin da ka kasa ganewa, duk zalunci da shugaba zai yi, da lalacewa da zai yi, da rashin tausanka da zai yi, da taɓalɓalcewa da yake yi, yana samuwa ne sakamakon nisan alaƙarsa da Allah.
Mm.
Da zarar alaƙarsa da Allah ta ƙara kyautatuwa, to zai rage zaluntarka, zai ji ka a jikinsa, zai tarairaye ka, zai riƙe maka amana, zai maka abin da ya kamata. Shi yasa quality na farko na shugaba har yau tanadi, har kiyama ta zo, ba a constitution ba ko a wani irin tsari ne, musulmi abinsa na farko na zaɓen mutum shine farko musuluncin, sannan sai ƙarfin musuluncin.
Tabbas.
Musuluncin farko, to sai ƙarfin musuluncin. Ƙarfin musuluncin ke sa mutum ya zama mai amana. Ƙarfin musuluncin shi yake sanya mutum ya zama mai tausayi, mai jin ƙai, marar zalunci, mai kaza, mai kaza, duk shi ke sa wannan. Amma abu na farko tukun musuluncin ma,
Tabbas.
dan in ba shi to ba yadda aka yi aka san Allah ma balle ha abi Allah.
Mm.
Duk mai bin Allah sai ya fi tausaya maka.
Tabbas.
To shine abin da ake nufi. Allah ya samu dace.
Amin.
Saboda haka duk yadda kuka ga girman sama da ƙasa da rana da wata da dare da rana, ba su ake wa sujada ba, wanda ya yi su shi ake wa, domin da bai isa ba da bai yi su ba. Girman abin da aka yi yana nuna girman wanda ya yi shi ne. Abu na ƙara girma a idonka, kana ƙara kallon wa ya yi shi. Wai me yasa bature yake da girma a idan mu? Eh? Saboda kere-keren da yake yi. Yayo abubuwan da kai kana kai baka ma san ya ake yi ma yi su. Kai tsammanin kama Allah ya yi. Ko ba haka ba?
Tabbas.
Wai wani ma tsammani yake yi ma, wai wane ne naka yake cewa wai ya gaza baya, in ya muri ya gaza baya. Wai ana so a yi bature ba iya ba.
Allahu akbar.
Wato shi yin bature ya fi wahala da yin baki. Saboda haka da ya gaza baya ana so a yi bature wai ba iya ba, ko ai bai iya ba ho. To saboda me kere-keren da bature yake yi sai ya zama dodo. Sai ya zama dodo. In ka ga mutum bai tsoron shi a da to bai da hankali. Shi yasa ake mai kirari a da can lokacin suna sa ɗan gajeren wando, lokacin abin nan ake cewa wai manya da gajeren wando, arna da gajeren wando kai. Manya na tsoron ku, kuna tsoron yaran gari. Saboda kowane basara ke in ya ɗauko biro ya haka kawai an sauke shi in yayi wasa in ya ɓata mai. Amma yara su jihar shi ma suna iya yi su ce arnan banza.
To ban san girman abin da yake ba. To jama'a, mutum kenan, balle Allah, ka kalli sama ka gane shi yayi ta, amma ka ki ƙara ganin girman sa. Saboda ka karkai wa wani abu sujjada in ba shi wanda yayi wannan abin da ya burge ka ba. In kuntum iyyahu ta'budun, in har shi kadai kuke bauta mawa, in har shi kadai za ku bauta mawa, to ku sani cewa ku kyala waɗancan. Me yasa aka ce in kuntum iyyahu ta'budun? Alhali masu yin sujjada ga rana shin sun yarda da Allah kadai yake bauta mawa? Na'am. Amma me yasa aka ce to in dai shi kadai za ku bauta mawa, to kar ku yi sujjada gare su? Dalili biyu. Saboda malamai sun ce akwai masu yin sujjada ga wasu abubuwan suna cewa amma ba bauta musu muke ba. To ashe a wajen Allah ko kun yi sujjadan ko kun kira su kun ce ba bauta musu ke ba, ƙarya kuke yi. A wajen Allah bauta ce. In dai shi kadai kuke so ku bauta ma, to kar ku yi masa ayyukan da ake wa Allah. Domin ya faɗa a cikin suratul Zumar ko da suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mu ba dan komai muke masu wannan abin da muke masu ba sai dan su kai mu ga Allah. Wato sun yadda Allah ake wa bauta, amma su wannan suna masu wani abu ne dan su miƙa su zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce a'a, in dai shi kadai din ake wa bauta, to su din a daina masu komai na bauta, a daina ma waɗancan sujada, in dai shi Allah shi ake bauta mawa. Ashe kenan babu dalili ka zo kai wani abu kace mu fa ba bauta ba ne, mu wannan abun gargajiya ne. Mu to wa ya kawo ka duniya dan kai gargajiya? Ka je kai sujjada ka duka ma wani, ai maka nasiha a gaya maka, sai ka ce a ai wallahi ai mu wannan fa ba dan ibada muke yi ba. To Allah ya ce in dai shi kadai kake bautawa, to ka daina masu wannan abin da kai masu. Da haka ko ka ce dan ibada kake yi ko kakkace, shi Allah bai yadda ka yi ba. In dai shi kadai ake bauta mawa, kar ka yi ka ce wai kai ba dan ibada kake yi ba. Ai idza ma aradtumul khaliqa bi ibadatikum litajlibu naf'an li anfusikum aw tadfa'u biha darran anha fakhussuhu bisujudi lahu. Ma'ana idan har kuna nufin mai yin halitta Allah kenan da bautarku dan ku jawo wa kanku amfani ga kawunanku ko ku tunkuɗe wa kanku cutarwa, to ku keɓance shi da yin sujada. Shi kadai za ku yi wa, in dai da gaske shi kuke nufi da ibada, to shi kadai za ku yi masujada. Ashe ba maganar da wani zai zo ya yi sujada ga wani, wasu ma hakkwance, amma kuma a ce wai al'ada ce. Shi Allah ya ce in dai ni kadai kuke ma bauta, to banda sujada ga wani. Ai Allah, to wannan bai fito fili ba. Haka fa ayat ta ce, in dai ni kadai Allah kadai kuke bauta ma, to la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Kaga sujada nan aka ce in dai Allah kadai ake bautawa, to banda sujada ga waɗannan abubuwan da ya halitta komin girman su. Na'am, fa in istakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Fa in istakbaru, idan suka yi girman kai ani sujudi lillahi wahdahu, suka ki tsayawa su sujada ga Allah shi kadai, fala tahzan ayyuhar rasulud da'i ila Allah. Ya kai manzo mai kira zuwa ga Allah, kada kai bakin ciki wai dan sun ki su yi ma Allah sujada shi kadai. Domin ko falladina inda rabbik, waɗannan da ke wajen Ubangijinka, ai almala'ikatu mala'iku, yusabbihuna lahu, suna masa sallah, ay yusallun bil laili wan nahar, dare da yini, wahum la yas'amun, kuma ba sa ƙosawa, ai la yamallun. Ashe kenan idan har ma kana tunanin Allah san girma yasa yake so a yi mai sujada, to wanda mala'iku ke masujada da wanda mutane ke mai, wa yafi samun girma? To da haka manzo Allah duk wanda ya girman kai ya kima Allah sujada shi kadai, kai banza da shi. Ya ƙi ko uwayen shi sun yi, ya ƙi ko na gaba da shi sun yi, kuma ba kosawa. Shi ko kosawa yake, tarawihin ma bai iya jira a gama.
Yanzu ma da kake ganin shi a masallaci yana tarawihin 10 ta marmari ce. Ko ba haka ba? In aka kai gaba wani sai ya ɓaci. Tafsirin ma da kake ganin sa yanzu yana zuwa 10 ta marmari ce. To mutum dan bai yi ba, mala'iku sun yi, sai me?
Shi kenan.
Da mala'ikan da mutum wa ya fi iyawa?
Mala'ika.
Wa ya fi nacewa? Wa ya fi rashin gajiya?
Mala'ika.
Ha, waye bai da zunubi?
Mala'ika.
Mala'ika. To ashe kenan duk yadda ka kira wasu zuwa ga gaskiya kaga sun ƙibi, to yadda Allah ya lallashi manzon Allah, rarrashi kanka da wannan. Ka tuna cewa kai in ba su karɓa ba, dubu sun karɓa. In ba su yi, ba sa zikirin Allah, ba sa kaza, miliyoyi sun yi. Wai ka san girman miliyoyin nan? A hadisin Isra'i da Mi'raji manzo Allah ba ya faɗa ba? Yace da ya je sama, ma fiha mawdi'un li sawti ahadikum illa wa malakun raki'un sajidun. Babu inda zaka iya aje bulala, kaga dai siririya ce, face wurin sai dai ka aje kan wani mala'ika yana ruku'i, wani yana sujada.
Allahu akbar.
Yaya kai kuma a nan fa, wani shi kadai sai ya tara gida fegi 10, kuma kila mata ɗaya gare, yaya huɗu. Da Allah a gidan in aka kwatanta iya inda suka cike din, sauran wurin me ba za a aji ba?
Kuma za a
To can shi ba masaka tsinke, mala'ikun sun cika, ba inda zaka aje bulala sai dai kan mala'ika.
Allahu akbar.
Kuma sujjada, ruku'i, kaza, ayyukan ibada kala kala kawai suke wa Allah subhanahu wataala. A gaishe ka Allah. Allah kana da masu yi maka. Allah ka samu ma mu zama cikin masu yi maka.
Amin.
Saboda haka in kai ne ka ja, kai ne ka samu falalar, ba shi Allah ba. Shi yana da manya, ko kai ko kakkai, wata damimi wata damiyo. Da yin ka da ba yin ka ba bai ƙara Allah da komai, kai ne yake ƙarawa. Huna mawdi'u sujudi litilawa. Anan ake sujjada tilawa ga wanda ya karatu ya samu ikon yin sujjadar a nan. Thumma taqaddama siyaqu fi dhikri al-ayati adh-dhahirati lil-irshad faqala. Sannan tsarin magana ya ci gaba da ambatan ayoyi bayyanannu a fili waɗanda suke nuna iko da hikima da ƙudura ta Allah subhanahu wata'ala, har suke shiryar da mutane. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce, na'am.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayatihi, har wa yau yana daga manuniya zuwa ga Allah, abubuwan da ke sanyawa a gane Allah, annaka taral arda khashi'a, ka duba ƙasa sai ka ganta ta natsu, ta natsu, ta nabba'a, ya bisa ta bushe, lana ba ta biya, ba tsiro a cikinta. Amma kuma fa idza anzalna alaiha alma'a, da mun saukan mata da ruwa daga sama, ihtazzat, sai ta motsa. Amma da ta yi shiru, ta yi lamo, amma sai ta motsa, warabat, ta kumbura, wa'alat, ta ɗaukaka. Innal ladhi ahyaha, kaga wannan da ya raya ta, ma'ana rayuwa ta samu yanzu. Da ta take bushe kamas, da Allah ko mutum wanda ya bushe shi yafi kama da mutuwa, yafi kusa da kabari, ko goye da wanda ya kokkobe mai huhukeke narkeke jibgege na
Wanda ya buce. Allahu akbar.
Wanda ya bushe shi ke gab da mutuwa a zahiri, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
To shi yasa ita ma ƙasa ta kumburo ɗin nan, ta girgije, ta yi kaza, ta motsa, to Allah ne ya raya ta. Sai ya ce to kuma innal ladhi ahyaha, wannan Allah nan da ya raya ta wannan ƙasar, la muhyil mauta, wallahi shine mai raya matattu. Kuma ya maku haka ne dan ku gane zai iya. Innahu ala kulli shay'in qadir, komai yana iya yi.
Shi Allah ba komai yana iya yi.
Mm. Tabbas.
Ba abin da Allah bai iya yi, sai abin da bai ga damar yi ba. Daga cikin komai din da yake iya yi shine wa min zalikal ihya'u wal imatatu wan naf'u wad dur. Rayawa, kashewa, amfanarwa, cutarwa. In ba shi ba, ba mai iya wannan. Sai dai mutum ya ce yayi maka dalili, in Allah ya ga dama sai abin ya zartu. Amfanin ne ko cutarwan ne, mutuwar ce ko rayuwar ce, amma dai ainihin rayawar Allah ne ke rayawa, babu wanda ya isa ya raya. Allah ne ke kashewa, babu wanda ya isa ya kashe. Allah ke amfanarwa, ba wanda ya isa ya sa amfanin sa ya kai gare ka. Allah ke tabbatar da cuta ta kai gare ka, ba wanda ya isa dan ya cutar da kai ya sa ta kai gare ka.
Allahu
Sai dai ya mutu yana hasada,
Mm.
yana ƙara maka taki in Allah bai yadda abin ya sauka zuwa gare ka. Hasada ga mai rabo taki, amma ba zai iya tabbatarwa. Manzo Allah ya gaya mana tun hadisin yara ma sun haddace sun iya. Aqida ta zauna ga yara in suka iya wannan. Ko ba haka ba, duk duniya in ta taru ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk duniya ta taru sai sun tsinana maka wani abu, ba su isa su tsinana ma wani abu ya amfane ka ba sai da abin da dama Allah ya rubuta cewa za ka samu wannan.
Allahu akbar.
Kuma wa in shama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Duk duniya ta taru sai ta gama da kai, sai ta ga bayan ka, sai ta cuce ka, sai ta addabe ka, sai ta tsangwame ka, sai ta gama da kai, wallahi ba su isa ba.
Tabbas.
Haka zaka bubbulke ma duk sharrin su da karan da Allah ya nufa da cara.
Mm.
Ana mazuru sai yayi.
Ana shawo sai yayi. Mm.
Ba yadda za a yi, mazurun ba zai hana shi ba, shahan ba zai hana shi ba.
Tabbas ba.
Rufi'atul aqlam. Duk abin da kaga ana yi a duniya yanzu rubutacce ne tuntuni, kuma alƙalin da suka yi rubutun an daga ba su ƙara komawa su rubuta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma takaddun da aka riga aka yi rubutun sun bushe, balle wani ya je ya goge kafin su bushe.
Allahu akbar.
Rubutun ya riga ya bushe kamas, da haka ba maganar gogewa. Ina ka gansu balle ka gogen?
Allahu akbar. Mm.
Duk babu.
Tabbas.
In kaga an goge wani abu, Allah ne ya ga dama ya goge shi. Dama automatically in ya ce ma rubutun goge, sai ya goge. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Shi ke goge abin da ya ga dama, ya ba abin da ya ga dama, kuma master kwafin yana wajen shi.
Allahu akbar.
To da ka goge kai baka ba sani ba, shi ke da master kwafin. Shi ya san ya kaddara kaza, kuma ya goge kaza, ya kuma bar kaza, ya tabbatar da kaza.
Kenan.
Shi ya san wannan, amma kai da ba master kwafi in ka gani kawai za ga abin lafiya lau, haka yake kawai. Allah ka goge mana sharurrukan mu, ka tabbatar mana da alkhairai a littafan mu.
Amin. Amin. Amin.
Na'am, innal ladina
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Allahu akbar.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Basir. Allah ta'ala ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Lallai waɗannan da suke mana kasassaba a cikin ayoyinmu ba za su ɓoye mana ba.
Allahu akbar.
A ce kana ma Allah ka tobara a ayoyin shi, kana masa karan tsaye ko ƙin yadda da ayoyin, fanɗare masu, watsar da su, ƙin karanta su, ƙaryata su, murguɗa su, duk wannan shishigi ne da ka tobara game da ayoyin Allah.
Tabbas.
To Allah ya ce duk mai mana haka wallahi ba inda zai shiga ya ɓoye.
Allahu akbar.
Ina zaka je ka ɓoye?
Babu.
Allah na kishin ayoyinsa, yana kishin alƙur'aninsa. Wasu malaman suka ce tunda an yi maganar ayoyi na rana da wata da sauransu, to Allah yana nufin duk waɗanda suke abin da muka ce kar a yi ma waɗancan sai su je su yi, su sujjadan nan gare su, su ba su wani matsayin da ba su kai nan ba, su ba su allantaka, su kaza, suna shishigi game da irin wannan ayoyin Allah da yake nunawa. Wallahi su sani ba inda za su je su ɓoye. La yakhfauna alaina, ba za su ɓoye mana ba. Ka kusan in aka ce ba za ka ɓoye ma Allah ba, to ya kamata wallahi ka shiga taitayinka. Wai ashe duk abin nan Zaka je gaban shi ga ka gashi.
Allahu akbar.
Allah ya sawwaka.
Amin.
Ana karantawa yulhiduna, sannan ana karantawa yalhaduna fi ayatina ay alquran, ay yahiduna anhu wa yakdhibunahu, suna karkace masa, suna ƙaryata shi. La yakhfauna alaina fanujazihim, tunda ba su iya ɓoye mana, ƙarshe dole su zo inda za mu yi masa sakayya. Ba yadda za a yi ka ɓoye. Wani ba ya ji tsoron haɗuwa da Allah ba, ya ba da wasiya ya ce idan ya mutu, hadisin manzo Allah ne ya faɗa, ya ce in ya mutu a bari sai ranar da ke da iska a je a ƙona shi, toka a sheƙe ta saman teku, ruwa ya ɗaiɗai da ita ya tafi ko ina. Aka yi hakan aka gama, Allah ya haɗa shi ya tada shi, ya ce me yasa kai haka?
Allahu akbar.
Me yasa? Allah ya ce in ka mutu ai kabari, thumma amatahu fa akbara. Me yasa kai ka sa aka yi maka haka? Yace wallahi abin da nake tsoron kenan na sa ai mun haka.
Allahu akbar.
Menene? Yace gani ga kan ne ban su.
Sai wallahi.
A tada nin gani ga ka shine ne haka dan ka in tashi. Yace to gashi na tada kai. Yanzu kuma gani ga ka sai yaya? Yace Allah ya fe mun zakai. Ka tausaya mun. Yace to je kana yafe maka.
Allahu akbar.
To kai in kai ba. Shi wancan shi ne. Kai in kai haka kai ba sai ya yafe maka.
Yani mutum.
Ya zama ka sassaba. Shi wancan wani ne wanda shi bai ma san hakan laifi ba ne.
Allahu akbar.
Bai san laifi ne hakan ba, amma ya san yayi wasu laifuffuka da dama yana tsoron ya haɗu da Allah da su.
Allahu akbar.
Amma wani ɗan gaba gadi ji yake yi koma me ya haɗu da Allah da shi, Allahu gafurur rahim. Ya manta Allahu azizun zuntika. Gafurur rahim din kada yake tuna. Allah ya sawaka.
Amin.
To Allah ya ce ba za su ɓoye mana ba, za mu yi masa sakayya. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama. Allah ne ke tambaya, ka shirya amsa. Yace yanzu kai mutumin da za a kwasa a wurga cikin wuta shi yafi, koko wanda zai zo salin alin ranar alkiyama zaman sa lafiya? Ga mun wanda yafi, wanda za a ɗauka a wurga wutan ko wanda zai zo salin alin?
Salim.
Allah ka samu je salin alin.
Amin.
Ai amman yadkhulul janna, ka san ko wanda ya zo salin alin ina za a sa shi?
Aljanna.
Aljanna. To yanzu wanda za a shiga aljanna shi yafi ko wanda za a wurga wuta? Wa abbara anhu biman ya'ti aminan litasrih bi amnihim. Ya maimakon ya ce wanda zai shiga aljanna sai ya ce wanda zai zo cikin zaman lafiya salin alin, saboda ya nuna maka amincin da dan aljanna ke ciki.
Allahu akbar.
Dan aljanna yana cikin zaman lafiya mala. Dan aljanna lafiyar salau. Dan aljanna bai da matsala ko ta sisin kwabo. Sannan wantifa'il khawfi anhum, da kuma kore tsoro da gare su. Wastifhamu bi ma'anar taqrir, tambayan nan da aka yi tabbatar ma ake so a yi dan an san cewa lallai haka abin yake. Ma'ana lallai wanda ya zo cikin aminci ranar alkiyama ya fi wanda ake wurgawa wuta. Wannan ya nuna a wuta akwai aminci kenan, akwai zaman lafiya, akwai sa'ida? Babu. Da aka shi yasa aka ce yanzu wanda zai zo zaman lafiya kaga shine yafi ko wanda ake wurgawa wuta. Kai ka san wanda zai zo zalin alin cikin zaman lafiya. Wal gardu minhu tanbih, duk manufa ga wannan tambayar fadakarwa Allah yake mana ala annal mulhidina fil ayati yulqauna fin nar, akan cewa duk masu kasassaba a ayoyin Allah cikin wuta ake wurga su. Wa annal mu'minina bil ayati ya'tuna aminina yawmal qiyama, waɗanda kuma suka yadda da ayoyin Allah sun yi imani da su to suna zuwa cikin aminci ranar alqiyama. Hina yajma'u Allahu ta'ala ibadahu lil ardi alaihi, lokacin da Allah yake tara bayinsa dan a kango su wajensa, lil hukmi bainahum bil adli, dan ai hukunci tsakanin su da adalci. Wa tursamu am mafsulatun am man, haka ake rubuta am a raba ta da man a wannan aya. Me kenan? Kan me ko?
Kan me kenan.
Kan me kenan?
طيب.
Kan me ake rubutawa? Am man, haka ake rubuta. In ka zo rubutu ka haɗe din mimukan, ka gan shi na ai arabe ko? In ka zo ka haɗe ka ce a'a kai idgami ne nan mimun cikin mimun, amman sai ka sa shadda ka haɗe mimun ɗin, ka yi ragabza.
أيوة.
Ittiba'an lil mushaf al imam, haka ake rubutawa dan bin babban alqur'ani jagora wanda sahabbai suka rubuta da alƙalaminsu. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. To tunda haka ne, akwai ranar ƙin dillanci a wurga wasu wuta, wasu ta yi aljanna, to ba matsala, duk abin da kaga dama je kai.
Allahu akbar.
Ba dai kana nan ba ana wa'azi, kana fandarewa, kana abin da ga dama, tsiyar duk da kaga dama je kai, kakka fasa.
Allahu akbar.
Akwai ran da za a zo a wurga wasu wuta, wasu kuma su zama cikin aminci aljanna. Innahu bima ta'maluna basir, kuma komai yana gani da kuke yi, babu abin da kuke yi wanda baya gani. Da ya sa mala'iku su rubuto masa, wa inna alaikum lahafizin, ya sanya a kula, ba wai dan bai sani ba ne, bai gani ne, a'a, dan ka san akwai masu shaida, saboda tsabar taurin kai da bakinka yake da shi, da tsabar ƙarya da surutu na tsiya, zaka zo ka ce ƙarya ne. To ga sunan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, akwai raqibun atid, ga sunan za su faɗa. Kuma ko a duniya suna zuwa suna kai shaidar ka, suna kai shaida, mun bar su suna sallah, mun tadda su suna sallah, taraknahum yusallun, ko ba haka ba, wa kaza kaza atainahum yusallun, da sauran wannan shaida kala kala, saboda kakkaje kana ta ma Allah rashin kunya.
Tabbas.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Goma ko ya wuce 10 ne.
Bima ta'maluna basir. Ya abin nan menene tahdidun lahum, narko ne akan su. Malam ja aya kaji.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Innal ladhina kafaru bizikr, lalle waɗanda suka kafirce wa alqur'ani, lamma ja'ahum, sadda alqur'anin ya zo masu, wa innahu lakitabun aziz. Kai kai, alqur'ani mabuwayin littafi, kai alqur'ani littafi ne da yafi ƙarfin kowa.
Allahu akbar.
Mani'un mahfuz, yana da kariya, yana da tsaro alqur'ani. Shi yasa Allah ya faɗa ya ƙara cewa la ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Alqur'ani babu wata ɓanna da za ta zo masa daga ‘'ya'yansa, ma'ana musulmai.
Na'am.
Haka kuma ɓanna ba ta zo masa ta zauna daga bayansa waɗanda ba musulmai ba.
Na'am.
Ba wanda ya isa ya ɓata alqur'ani.
Na'am.
Babu. Gani nan bari na. Ai laisa qablahu kitabun yukazzibuhu wa laysa ba'dahu. Babu wani littafi da zai ƙaryata shi kafin shi, haka kuma bayan sa ma ba wanda ya isa ya ƙaryata shi. Duk abin da mutum zai sai dai ya lalace wallahi. Alqur'ani ya fi ƙarfin wasa. Alqur'ani daban ne. Yo wanda ya jingine da shi ma ya fi ƙarfin wasa, balle shi. Ka jingina da alqur'ani ka gani in zaka renu. Wanda ya rena ka sai dai ya rena kanshi. Wanda ya rena ka sai dai ya jawo kansa masifa. To balle kuma shi alqur'anin a ce a taba shi?
Aiwa.
Bai yiwa a taba shi. Shi yasa har turawa da suka zo lokacin mulkin mallaka tsoron mu suka riƙa ji. Suka ce kai mutanen nan ku bi su a hankali. Suna sai mutum ya zauna shi kadai daga cikin kanshi yana rubuta wani abu.
Allahu akbar.
Ya ta rubutawa. Ka zauna har ka gaji. Allah ka bar mu da alqur'ani.
Amin.
Tanzilun min hakimin hamid. Saukakke ne alqur'anin daga wanda yake mai azanci, mai hikima, mai salo, hamid kuma sha yabo. Ai Allahul mahmudu fi amrihi. Allah abin yabo a cikin al'amarinsa. Daga wajensa alqur'ani yake, ba daga wajen wani ba. Ashe ko tunda daga wajen irin wannan Allah yake, to shi ma alqur'anin lalle ne ya zama haka, ya zama cikin tsari, ya zama alqur'ani shi ma kai kanka ne karanta shi abin ayaba maka ne. Shi yasa Allah ya rantse da shi a farkon suratu Sad, ya ce Sad wal qur'ani dhikr. Alqur'ani mai sa a faɗe ka.
Allahu akbar.
Yana cikin ma'anarsa dhikr, ya sa a faɗe ka, ya sa a yi maganar ka, saboda me ka makale masa.
Allahu akbar.
Duba mutane, inna Allah subhanahu wa ta'ala yada'u bi hadha alqur'ani ko bi hadha alkitabi aqwaman wa yarfa'u bihi akharin. Allah yana daga darajar wasu mutane da wannan alqur'anin, yana kuma sauke darajar wasu da wannan alqur'anin. Ma'ana yadda suka yi nisa da alqur'anin sai Allah ya mai da su masu mansiya.
Yadda kuma suka riƙe Alƙur'anin, sai Allah ya riƙe su ya ɗaga su. Allah ka ƙara ɗaga darajar mu da Alƙur'ani.
آمين.
Na'am.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ina malaman da ke tsoron su yi magana a zage su ko a ci masu mutunci? Ko wani babban malami a ƙasar nan, dakta ne,
Allahu akbar.
kan maganar Muslim Muslim da ta wuce ta shugaban ƙasa. Ya ce, "A Nasiru, kuna ƙoƙari, Allah ya taimaka, wallahi na iya." Sai ya ce, "Kamar me kenan, malam?" Ya ce, "Maganar Muslim Muslim ne." Ya ce, "Ina mamakin wanda bai fahimta jihadi ne, ina mamaki." Kuma malami ne mai wa'azi, dakta ne.
Allahu akbar.
Ya ce, "Ina mamakin wanda bai fahimta jihadi ne." Na ce, "Ah malam, to ku taya mu aikin mana." Ya ce, "A wallahi ban iyawa, ai abin sai mai iyawa." Na ce, "Saboda mai, malam?" Ya ce, "Wallahi mutunci na, zagi na za a ji, baka ganin kuma ana ta tattaba ku dan dai kuna daurewa." Ya ce, "Wallahi muna muku addu'a, muna jinjina muku, Allah ba da sa'a."
Allahu akbar. Ya iya gaske shi.
To za ka yi da'awa, ba a ce a in kana da rauni alhamdulillah, amma shi wannan da sauƙi ba.
Gaskiya.
Amma wannan ayat tana gaya ma duk mai da'awar da zai ce ka a tsangwame shi, ka a jefe shi, ka a cuce shi, ka a masa yarfe, ka a masa kage, ka a ce ƙarya ne, kar ai ba wasu ku haka suke kuri a masallaci ba, aka tsara sun ce wa wani ƙarya ne ba. To sai aji, shin yi ai maka hakan wai matsala ne? Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Ba wata cin magana ta cin mutunci da ake maka face sai an gaya wa wasu manzanni kafin kai. Duk abin da aka ce maka akan wa'azi, akan da'awa, to abu ne wanda dama ba yau farau ba. Manzanni kafin kai su ma an gaya masu, an ce ƙarya suke, kuma ku ji wani abun mamaki. Babu wani annabin da Allah ya taɓa aikowa wanda da maƙaryaci ne cikin jama'a shi kafin a aiko shi. Ko akwai? Duk annabin Allah kafin a aiko shi zaka ga tsaftatacce ne, gyararre, kammalalle, kimtsatse, amini mai gaskiya, mutumin kirki, ɗan albarka, kowa na yabo. Amma daga ranar da ya zo da abin da mutane su kuma ba wannan suke so ba, sai a ce kaji makaryaci. Kuma ba taɓa samun yayi ƙaryar ba, amma sai a ce kaji makaryaci.
Allahu
Ƙarshen ƙarshe ta kai annabawan Allah ba howai ‘yan magana ce ƙarama ba, duk abin da ka sani na cutarwa yi masa ake. Shi yasa Allah da ya tattara zai ja mana kunne, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Allah ta'ala ya ce kai masu imani, kar ku zama kamar wanda suka cuci Annabi Musa. Cuta, ka san iyakarta, ka san limit ɗinta, yawanta, nauyinta, cuta. La ilaha illallah. Wata cutar fa da aima ita gara a kashe ka.
Allahu akbar.
Ko ba ka ba? To ka ji da kai mai da'awa, kai ma ka ji da kyau, ma yuqalu laka, duk abin da kaga ana faɗi maka na zagi, na cin mutunci, na yarfe, na kaza, akan me? Akan ka ɗau hanyar annaba. Me hanyar annaba? Da'awa ita ce babba. Malamai magada ne annabawa. To duk abin da kaga an faɗi maka na cutarwa, na tsangwama, na kaza, na kaza game da da'awa, illa ma qad qila lirrusul min qablik, ba abin da za a faɗi maka sai an taɓa faɗi wa annabawa manzanni kafin kai.
Allahu akbar.
Da haka fasbir kama sabaru, kai ma yi haƙuri yadda suka yi. Shi ba manzo Allah haka Allah ya ce masa, ai ya buga masa misali da su, ya ce fasbir kama sabara.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Allah ya ce ya Muhammadu Rasulullahi, manyan manzanni da suka wuce irin haƙurin da suka yi, kai ma yi irin shi. Wa'innan mutanen naka lalatattu, kakkai masu gaggawa, mana kakkai saurin yin addu'a a halaka su. Yi haƙuri irin na manyan annabawa. To nan ma sai Allah ya ce fasbir kama sabaru, yi haƙuri kamar yadda su ma manzanni suka yi haƙuri da aka cutar da su. An gane? Wa atasibihim, kayi koyi da su.
Inna rabbaka lazu maghfiratin, lallai Ubangijinka ma'abucin wata irin gafara ne ga muminai, wa zu iqabin alim, sannan ma'abucin uquba ce mai radadi lil kafirin, ga kafirai. Na'am.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allahu akbar. To wannan Allah yana kawo nau'uka ne irin na ilhadi ga Alƙur'anin. Ba ya ce masu masa shishigi a Alƙur'ani ba su sani ba za su ɓoye ba? Ya faɗa haka ko? To ka ji duk wannan abubuwan fa, in ka kuskura kana yin su, to fa kana cikin masu shishigin ga Alƙur'ani. Da haka ka kiyaye. Daga cikin akwai masu mai da Alƙur'ani wani abu daban maimakon yadda Allah ya saukar da shi. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan. Abinda yasa ba mu yi Alƙur'ani da baubauci ba, muka yi shi da Larabci, ba mu yi shi baubawan littafi ba. Inda mun yi shi wannan Alƙur'anin ya zama baubawa ba Larabci ba, laƙalu, da su Larabawan da aka saukar da Annabi Balarabe a cikinsu, da sai su ce laula fussilat ayatu. Haba da Allah, wannan magana ayi bayani mana. Za a yi magana ba bayani da Allah ayi wani ake nufi ne? Ka duba nan, Allah yana nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Balarabe ba ne? Amma da Allah ya ga dama zai iya saukan masa da Alƙur'ani ba da Larabci ba. Ganin daman ne bai yi ba. Da Larabcin ake so a yi. Saboda ya nuna haka akwai possibility na yayi Alƙur'ani da kowane yare na duniya, kuma manzon Allah ya iya ya kuma kawo. Amma inda matsalar take, to tunda shi Balarabe ne kuma shi ya dace ya zama annabin, to Larabawan za su ce haba da Allah, ya kake magana ba bayani, ayi yadda za a gane mana, ya za ka kawo abin da ba a ganewa? Saboda haka za su ce laula fussilat ayatuhu, haba ina ma ayoyin a yi su da bayani daki daki yadda za a gane. Ashe in ka ji bayani ba da yaranka ba, sai ka ji kamar abin a cura aka yi shi ba bayani. Da za su ce laula fussilat ayatuhu hatta nafhamaha, dan mu gane ayoyin. A ajamiyun wa arabi. To sai Allah ta'ala ce a ya za a yi Alƙur'ani baubawa a saukan wa Annabi Balarabi? Kuma kun san bai daidai ba. Domin ai Yahudawa suna so annabi ya zama cikinsu, in ya zama cikinsu baubawa ne. Duk wani yare wanda ba Alƙur'ani ba ajamanci, wanda ba Larabci ba ajamanci ne. Kamar yadda Bahaushe ke cewa baubawa ga duk wanda ba yaransa ba. To yanzu kuna nufin a saukar da Alƙur'ani baubawa amma a ba mutum Balarabe? Ai bai yi ba tsarin, ba wai Allah bai iyawa ba ne. A tsarin ne bai yi ba. Abin ba haka ya dace ba. Shi yasa aka maida abin yadda ya dace, aka yi shi yadda ya dace, ba a yi yadda bai dace ba. Ajamiyun wa arabi. Istifhamu inkarin, tambaya ce ta musu a gare su, ya za a yi ai haka? Ma'ana bai daidai ba a yi haka. A saukar da Alƙur'anin ba ajame amma kuma wanda aka aiko mashi Balarabe, haka bai yi ba. Sai ya ce me? Bi tasilil hamzati thaniya a'jamiyun, ta biyu ai mata tasili, wato ka a ce a ajamiyun, a Hafsa ana karanta a ajamiyun, a wata qira'a kuma ana tabbatar da ita a ajamiyun. Wa bi idkhali alifin bainahuma, ana sa wani alifin a tsakanin su na ja, a ajamiyun. Kaga ya zama uku, ga wannan mai fata, ga na ja ɗin nan, ga wancan na ƙarshe da aka yi matashili.
Na'am.
A ajamiyun wa arabi shine wa bainal ula. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka gaya musu ka ce ai shi alqur'anin ga wajen masu imani wallahi shiriya ne, sannan waraka ne. In dai mutum yana da imani to alqur'ani shiryar da shi yake yi, alqur'ani baya batar da shi. Alqur'ani ƙara ɗora mutum yake akan saiti. In dai yana da imani ƙara masa yake. A to tunda aka ce yana ƙara masa, yana bashi shiriya, mumuni bai da shiriya kenan, yana da ita, amma wace iri yake samu ƙari? Liyazdadu imanan ma'a imanihim walladhina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Ai da ba mai kamar zuwa shike me shi kan aika.
Aika.
Dan haka ba wanda ya dace da shiriya sai mumini, ba wanda ya dace ya ƙara shiriya sai shiryayye.
Sosai.
Shi yasa malam mai risala ya karantar da mu al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani yakan karu yakan ragu. Wani imani shi ta girma ya ta girma ya ta zama babba kato, wani imani shi ta zama dan mutsili dan mutsili har ya zama kamar babu.
Allahu akbar.
Me ke sa ya girma ya karu? Aiki na kirki.
Na'am.
Me ke sa ya ragu? Rashin tawewar ayyuka na kirki, sai ya sa imani ya ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta lalacewa. Ai shiriya ta ta lalacewa. Allah ya sawaka.
Amin.
Hudan min ad-dalala wa shifaa'un min al-jahl, waraka ne shi daga jahilci tukun.
Na'am.
Domin cewa waraka wani sai ya tunanin kawai ana magana kowane ciwo, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ciwo na jiki wanda zai kama ka na rashin lafiya. A'a, Allah ta'ala ya sanya ma komai dalili. Tunda manzo Allah ya zama yana shan magani, ina ce kai?
Allahu akbar.
Amma waraka daga jahilci, domin duk wanda ya zama jahili to duk ciwon duniya ya fada mai.
Sosai.
Daka ko banda shari'a kana buƙatar waraka. Idan jahilci ya kai jahilci to ko lafiya bai bari mutum yayi. Saboda haka alqur'ani waraka ce daga jahilci. Walladina la yu'minuna, amma waɗanda ba su da imani, fi adanihim waqarun, su kam suna da wani ƙari a kunnuwansu, tsukulun wanda yasa kunnan yayi nauyi, fala yasma'unahu, ba sa jin alqur'ani ji na gaske, wa huwa alaihim ama, su a wajen su makahi ne game da alqur'ani, sun zama makahi. Allah ya raba mu da mu zama makahi. Wai ka san makaho ga qur'ani? Makaho ga qur'ani shine wanda shi bai san inda aka nufa ba.
Subhanallah.
Me ba a san inda aka nufa ba? Koda yaki da jahilcin alqur'ani bai da.
Subhanallah.
Irin bafulatanin nan da ya zo na can kauye ba kai ba, wancan na kauye wanda bai karatu. Ya zo taron sallah ana suratul baqara, ya samu liman ya datse shi, ya tayi ya tayi, ana gama ya ce wai yau dajin qur'ani nan ina aka shiga? Kace baqara me kenan baqara?
Allahu akbar.
Aka ce sanuwa.
Ja'at.
Sai ce to ya riki. Ran nan sai ya zo in za a yi sallah ba zai shiga ba sai ya tsaya ya tambaya. Ya zo ya ƙi shiga sallah ya ce yau kuma ina ake dajin nan malam kayan mu shiga? Aka ce fili ake.
Allah.
Me kenan fili? Aka ce sura giwa. Ya ce oh, yau ma an so a kama ni. Sanuwan ma ran nan da kara ka gaba.
Allah akbar.
Balle yau giwa ban shiga. To da Allah wannan ya san bihim?
Bai sani ba.
Bai san bihim ba. Ya za a yi wannan Allah shi ya magana ya gane?
Allahu akbar.
In an shiga ciki me ake cewa, ya za a ya gane me ake cewa? Saboda haka shi dulum ne wuluk dundum game da alqur'ani, kan dambarin wada bai naka. Baya gane komai. Allah ya sawwaka.
Amin.
Fala yafhamunahu, ba su gane shi. Ulaika yunadawna min makanin ba'id. Waɗannan daga nesa ake kiransu. An gane? La yasma'u wa la yafhamu man yuna, la yasma'u wa la yafhamu man yunada bihi. Ma'ana ba a jin, ba a gane wanda yake kiran, duk wanda yake kiransu. Wato irin wannan kamar kana kiransu ne daga nesa. Shine ulaika yunadawna min makanin ba'id. Idan aka ce ana kiran mutum daga nesa, nan da nan zai gane mai kiran shi? Baya ganewa. Ba abin da yake ganewa na mai kiran shi. Bai san ma sai an matso ana ta au, ashe kai ne. To irin su kamar ana kururuwa ana kiransu daga nesa, ba sa gane komai. Da haka fatarakamat alaihim asbabu salbil fahmi min alwaqri wathuquli alladhi yamna'u as-sam'a wal 'ama Alladhi huwa diddul basari. Mutanen da suka zama haka ba sa gane alqur'ani, wayanda suka zama kamar ana kiransu daga nesa, ba su san ma me kiran ba, ba sa jin murya, ba sa gane komai, kawai suna jin sauti ne. To irin waɗannan dalilan da ke sa mutum ya kasa ganewa gaba ɗaya sun cincirundo a kansu. Menene dalilan? Farko, ƙari da ke akwai a kunnensu, da nauyi wanda ke hana su su ji, da makanta wadda ita ce kishiyar gani, wa bu'udul masafa, sannan kuma da nisa. Gab ɗin yayi nesa, shi yasa ba su jin abin da ake faɗa. Anil munadi, daga mai kiransu sun yi nesa da shi. Fala tanfa'u isharatun wala sautun wala amalun, wata manuniya ba ta masa amfani, haka wani sauti baya amfani, haka wani aiki baya amfani. Yudrikunahu bihissihim, wanda har za su riski wannan abin da tunaninsu da hayyacinsu. Ba abin da suke tunani da hayyaci, komai ba sa ganewa gaba ɗaya. Fala yumkinu irshaduhum bil qur'ani, wa irin waɗannan bai yiwa a shiryar da su da alqur'ani, ma annahu laysa bi awwali kitabin samawiyyin hatta yunkaru, tare da cewa alqur'ani ba shine farkon littafi da aka saukar da sama ba, daga sama ba, balle a zo a yi musun sa. Saboda haka tunda ba shine farau ba, dama an saba ganin sako daga Allah, an saba ganin littafi daga Allah, to ashe ba bako ba ne dan an ga alqur'ani daga Allah. Da haka ai imani da shi, a gaskata shi, shine za a samu nasara, shine za a samu tsira, kuma shine zai zama ba a kangare wa alqur'anin ba, ba a yi mu'amala da shi ba da yadda zai jawo mutum shiga wuta. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya mana gamdakatar. Wannan takarda daga ina take? Assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ni'imar Allah ta tabbata ga malam da iyalansa. Malam, muna baran addu'a ga wata mata da na gani a kotu, mijinta ya wulaƙanta ta, ita da 'ya'yanta maza guda biyu, saboda ta sa sun yi aure don su kare kansu faɗawa zina ko wata mummunar hanya ba tare da amincewar uban nasu ba, saboda shi ya fi so su yi ta zama ba auren idan har za su kawo masa kuɗi. Shi ne ya kai su kotu ya tozarta su. Malam, wannan baiwar Allah tana cikin matsaloli ita da 'ya'yanta. Malam, wallahi suna buƙatar addu'a alfarmar wannan wata mai albarka. Allah ya kare su daga sharrin wannan mutumin. Daga ƙarshe na tambayi sunan wannan mata, ta ce mun sunanta kaza kaza kaza, bayan gidan kaza kaza. Ya Allah, ka ƙara zaunar da mu lafiya da mazajenmu, kuma ka ba su ikon yi mana adalci ga haƙƙinmu da Allah ya ɗora masu, amin. Kenan mace ce ke rubuta takarda ko? Tunda ta ce zama lafiya da mazajenmu, mace ce kenan ke wannan. Allah sa ba ke kika bata shawarar da har ta kai ta kotu ba. In ba haka ba, ya za a yi ma ya'ya aure haka nan kawai da je ta yi ma ya'ya aure ba da yadda ubansu ba? Akwai balillu ba a nan ciki, ko ba haka ba? Mai rubuto takardar, ke ba ke ce alƙaliyar ba. Kakki saurin yanke hukunci tun ba a gama yanke hukunci ba. Ba hannunki auren yake ba, duk yadda kike su shi ma dai ai ya kamata bai san su yi zina. Saboda haka abin da ya akwai balulluɓa a ciki gaskiya. Ki tsaya ki bi kotun har ki gano abin da ya kamata ki gano. Nan gaba ki ƙara rubuto mana takarda ki ce ashe mutumin nan ashe kaza kaza, ashe ma kaza kaza. Ya gani? Idan zuwa ta yi Allah ya sa wannan abun aka kawo shi ƙara aka gurfanar da shi, har manyan malamai limamai suka taru suka ɗaura aure aka hukunta shi, shi ya isa ya je kotu? Kuma an je kotun ai ba kya ganta ita kadai da 'ya'yan ba. Waɗannan da suka bata go ahead suka ansha walicin daga hannunsa dan ya zama talasuru, zaki gansu a kotu. To abubuwa da yawa mu daina kallon su da wani idan hagu, mu kallon su da idan dama. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gamdakatar. Amma wannan bai hana kusa ta cikin addu'a, domin ta riga dai ta shiga cikin halin niyasu. Na'am.
Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a sai ayi haƙuri saboda masu ɗaukar nauyi awa ɗaya ne cur. Saboda haka in dalili ya sa mun ɗan ƙara daga lokaci, to kuma za mu kai dai awa ɗaya cur insha Allahu ta'ala. Ya za alaran yana nan yayi la'asar tun ɗazu.
Allahumma salli.
Ma Amma ai barazana farko, ashe ma barazanar duk ta wasa ce. Na'am. Cikin addu'a nan ka sa Allah ƙara ma Allah rahma ƙwarin gwiwa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Waɗanda suka kafa wannan majalisi, muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya tsunduma mu aljanna gaba ɗaya. Masu lafiya cikin mu, Allah ka ƙare mu da lafiya. Marasa lafiya kuma, Allah ka ba su lafiya. Allah ka fi mu sanin buƙatun mu, Allah ka biya mana buƙatun mu. Allah, buƙatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Malam Hamza Kwamanda baya da lafiya, yana buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Da duk wasu irin shi waɗanda suke a gida da wanda suke asibiti, muna roƙon Allah, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna roƙonka, Allah ka raba mu da bashi, ka raba mu da talauci. Allah, muna roƙonka, Allah ka raba mu da bashi, ka raba mu da talauci. Allah, hanyoyin neman mu, Allah ka sa musu albarka. Allah, hanyoyin neman mu, Allah ka sa musu albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.